Sai gashinta da ke tsefe da ta ɗaure da ribon yana ta reto. Yiye kamar bai ganta ba, sai da ta kusa gama gitta shi ya ɗora ta da ƙafa sai ga ta a jikinsa. ‘Yar ƙara ta saki mai cike da zallar shagwaɓa, ya saurin buge bakin da yatsunsa biyu. Wayyo Anna, zai fasa min baki, ta faɗa hawaye na ciko mata. Za ta tashi ya maida ta, kamar gaske ya wani tsuke fuska. Cikin ɗage gira da hararta ya sake kai ma bakin nata ɗilli ta kare. Na kula kin fara raina ni a gidan nan, har ni zaki maƙwalela da halina? Idanu ta waro sosai sai kuma ta rufe fuska. Allah dai yana gani, ni babu ruwana. Kawai fa wucewa zan yi, ni ko maganin ka ban yi ba. Oh, really? Ya faɗa yana miƙewa ɗauke da ita. Roƙon shi ta fara yi tana gwantsala ƙafafu akan ita fa ba da shi take ba, Allah yunwa take ji. Dan Allah ya haƙuri, ba za ta sake ba. Ko kula ta bai yi ba, ya mai da ƙofar ɗakin sai ya datse da ki, duk da ya san babu mai zuwa sashen. Cakulkuli ya fara mata, daga kuka ta koma dariya da bashi haƙuri. Bai ƙyale ta ba sai da suka dire cikin gadonsa. Salon da ya fara bi da ita ne ya sa ta shagala da farko, sai da labari ya yi nisa a nan fa ido ya raina fata. Ta shiga magiya da roƙo akan abin da shi kuma an zo gaɓar da ba zai iya ɗaga ƙafar ba. Aiko ta ji a jikinta don har da na sanin shiga huruminsa ta yi, kuka kan ba a magana. Sun fito wanka yake dubanta da murmushi yadda ta lafke a gado tana sakin numfashi da ƙyar kamar wadda ke a cikin ciwo. Ke ko yarinyar nan an miki wankan jego kina jinjira, shikenan da an ɗan taɓa ki sai ki sharɓe ma mutane, a haka za a haifa 'yan huɗun? Shiru ta masa kamar ta yi kuka. Haka kawai ya ji dariya ta taho masa, bai iya danne ta ba ya ƙyalƙyale kuwa, haushi ne ya kama Rauda. A ganinta tsantsar mugunta ce ya gama wajiga rayuwarta ya dawo mata dariya. Sai kawai ta sakar masa kukan ƙarya. Ok, kuka kuma kike yi? To bari kawai na saka ki mai dalili mana, da ki yi na banza gara ki yi na lada. Kafin ya rufe baki har ta kai ƙofa, baki ya buɗe zai yi magana gabansa ya wata irin masifaffiyar faɗuwa. Tare da kansa da ya sara masa, da sauri ya dafa kan yana ambatan sunan Allah. Rauda da ta zata wayo yake son mata, ta yi tsaye kawai tana kallonsa da murmushi. Ya Ramadan, na riga na san wayonka ai, shine har da pretending. Jin shiru bai amsa mata ba, ga kujera ya dafe har lokacin hannunsa dafe a kansa kamar mai jin hajijiya ya sa ta daina dariyar ta tsira masa idanu. Da sauri ta ƙarasa gare sa, ganin ya tafi kamar zai faɗi. Tarosa ta yi, sai dai yanayin jiki ba ɗaya ba ya fi ƙarfinta, musamman da jikin nasa ya saki sai suka zube ƙasa ya faɗa kanta. ‘Yar ƙara ta saki da ambaton sunan Allah saboda wani raɗaɗi da ya ratsa mata hannunta da suka faɗi a kansa. Sai ƙoƙarin dannewa amma ta kasa don azaba. Kuka ta saki tana son ture sa, sai dai ina, a take jikinta ya fara rawa. Ta tura shi iya ƙarfinta ya ƙasa da ƙyar, sai dai kafin ya dire a bazata ta ji ya ɗauke fuskarta da mari. Ke baki da hankali ne, ni zaki ture, ya faɗa a matuƙar kausashe da muryar da ko sanda ba sa shiri bata taɓa ji daga gare sa ba. Lallai ta maru don ya bala'in shigarta. Za ta iya rantsewa kuma shine na farko a duniya da ya taɓa marinta. Tsabar azaba har kifewa ta a kan tebur sai ga goshinta ya fashe. Idanu ya waro a ɗan tsorace ya kanta yana ambaton ya salam Aminat. Sai dai yana kai hannunsa jikinta ya sake ture ta da ƙarfi ya sake dafa kansa da ke juya masa. Duk yanda ya so yin addu'a bakinsa ya masa nauyi ya kasa furtawa duk da azabar da ke ratsa Rauda a goshi da hannu haka ta sake nufarsa tana kiran sunansa a tsorace. Sai dai tana matsawa gare sa ya sake hankaɗe ta a matuƙar tsawace ya ce, fitar min a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Ramadan. Na ce ki fitar min a nan, ya faɗa a wani irin yanayi na fita hayyaci da tsananin ɓacin rai. Sosai jikin Rauda ke rawa kuwa yanzu. Ta fita a ɗakin da sauri kuka na kubce mata. Ga jini har ya wanke mata fuska duk da tare sa da ta yi da hannunta mai lafiya. Hannunta da ya bugu kuwa wata azaba yake mata har ya fara yawa da kumburi. Bata samu kowa a falon ba sai dai ƙarar buɗe ɗakin ta da bugo ƙofar ta rufe ya fargar da Bilkisu da ke gaban miro tana kallon fim a laptop. Da sauri ta fito sai idon ta ya ci karo da ɗigon jini. A razane ta bi jinin da kallo har ƙofar ɗakin Rauda. Ai ban ma ta san kalar tsallen da ce kawai ta ganta jikin ƙofar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anti Rauda jini kuma. Bilkisu da ta shigo ɗakin a birkice ta faɗa tana ƙarasowa gare ta. Kama ta tai suka nufi toilet, ta haɗa ruwa mai ɗumi ta taimaka mata ta wanke fuskar da hannunta. Jinin dai bai tsaya ba, sai dai sun tare da tissue. A bakin gado ta zaunar da ita, ta ɗauko first aid box ta shiga ƙoƙarin tsaida jinin. Da ƙyar aka rufe wajen da auduga da bandage, ita dai Rauda babu abin da take sai sakin ajiyar zuciya. Anti Rauda, wai garin yaya, ina yaya kuma? Komai Rauda kasa ce mata dai, sai hawaye take sharewa kawai. Hankalin Bilkisu ya ƙara tashi, sai dai ta bar ta bata sake magana ba. Tana niyyar miƙewa ta maida first aid box ɗin ma'ajiyarsa, ta lura da kumburin hannun Rauda kuma. Gaba ɗaya sai ta sake ruɗewa, ta kamo hannun tana kallo. Ya Allahu, nan ma ai ciwon kika ji anti. Kin ga bara na kira yaya da Mama Ladi don ta iya gyaran ƙashi. Ita dai Rauda komai bata ce ba, babu jimawa suka dawo da Mama Ladi, Bilkisu ta sake fita. Duk da ta fahimci akwai matsala, ƙofar Ramadan ta dinga manokin a ɗarare, shiru babu ko motsi, sai ta ɗan tura ƙofar ta leƙa. Gabanta ne ya masifar faɗuwa, hango yayan nasu zaune a kan tuntun ya dafa kansa, babu shiri ta shigo ɗakin da sassarfa. Muryarta har rawa yake ta durƙusa a gabansa, "'Ya'yanmu, don Allah me ke faruwa ne? Anti Rauda ta ji ciwo sosai, wallahi har a hannunta, me aka yi mata?" Da ƙyar ya samu damar fisgo kalmar inna lillahi a cikin zuciya, ya ɗago jajayen idanuwansa ya zuba kan Bilkisu da ta yi matuƙar razana. Don rabon da su gansa irin wannan yanayin tun rasuwar su Hasina, baya ta ɗan ja jikinta na rawa. Shi ma sai ya cije lips ɗinsa da ɗago hannunsa ya kalla. Sai kuma ya dafa kansa da ke matuƙar juya masa. Kusan minti ɗaya ya sake ɗagowa ya dubi Bilkisu da gaba ɗaya ta gama tsorata. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Ina Aminatu?" Tana ɗakin ta yaya, na bar Mama Ladi za ta yi mata gyara a hannunta don har ya kumbura, ga goshinta ya fashe, da ƙyar na iya tsaida jinin. Ai ba ma ta ƙarasa ba ya miƙe hankali tashe. Sai dai hakan bai hana bayyanar natsuwarsa ba, fita ya Bilkisu ta bi bayansa. Kai tsaye ɗakin Rauda ya nufa, sai dai yana ɗaura hannunsa bisa handle ɗin ƙofar ya dafa kansa da ya masifar sara masa. Da sauri ya shiga girgiza kansa yana ja da baya, barin wajen ya yi sake komawa hanyar ɗakinsa. Bilkisu ta bisa da sauri tana kiransa, wata razananniyar tsawa da ya saka mata jan birki ya daka mata. Ya shigewarsa ya bugo ƙofar da ƙarfi har Bilkisu na zabura. Kuka Bilkisu ta fashe da shi don kuwa ta fahimci lalle akwai matsala. Sai da ta yi mai isarta ta koma ɗakin Rauda. Ta jiƙe sharkaf da zufa kamar ba AC a ɗakin saboda gyaran da Mama Ladi ta yi mata. Mama Ladi da ke naɗe mata hannun da bandage ta dubi Bilkisu, ta ji ciwo sosai don gocewar ƙashi ta samu. Garin yaya hakan? Kafin Bilkisu ta bada amsa, cikin share hawaye Rauda ta ce, "A toilet ne na zame." Sannan Mama Ladi ta shiga jera mata. Bilkisu dai wani irin tausayin Rauda ɗin ne ya lulluɓe ta don ta tabbatar daga yayinsu aka samu matsalar. Musamman da ta ga shatin yatsu a fuskar Rauda alamar marinta aka yi. Magani ta sha ta kwanta bayan ta yi sallar magrib da isha'i. Babu jimawa ko barci mai nauyi ya awon gaba da ita, ba ka jin komai sai ajiyar zuciyarta. Tagumi Bilkisu ta yi, zuciyarta na ta kai kawo, ta ma rasa ina za ta kama akan wannan al'amari. Kusan 9 na dare sai ga kiran Basma ya shigo mata, da farko kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta daure ta ɗaga wayar na gab da tsinkewa. Wani irin dum kunnen Bilkisu ya yi jin abin da Basma ta faɗa. Muryarta har rawa take wajen maimaita, "Basma, shi yaya Ramadan ɗin da kansa ya ce zai auri Aina?" Daga can Basma ta ce, "Wallahi kuwa Anti B, a gaban ma ta yi waya da shi yanzun nan, sai farin ciki take tana saka masa albarka. Ni ma na ma rasa wanda zan tunkara da wannan abin al'ajab, shine fa na kira ki na ji ko wani abu ya faru a nan." Nan dai babu abin da ya faru, sai dai yana ɗakinsa, amma dai wannan lamari da ɗaura kai. Basma, anya Adda Asma bata fara cin galaba akan ma ba? Anti kamar ya? Saurin dafa kai Bilkisu ta yi jin za ta saki layi, ta manta ita kaɗai ta ji abin da Adda Asma ta taɓa faɗa akan mahaifiyarsu kwanakin baya.
Sanda ake tsaka da rikicin auren yayansu da Rauda, kuma bata taɓa nuna ta sani ba ko ta faɗa ma wani. Sai dai tana kallon ta da abun, kuma tun daga ranar ta ji ba ta son ta duk da yayar ma ce. Hasali ma ta fi shiri da ita fiye da kowa a 'ya'yan gidansu, don ita takan iya zuwa ta kwana gidansu Aina ɗin ma ba kamar su Basma ba. Tabbas abubuwa sun kwaɓe a tsakanin Rauda da shugaban ƙasa Ramadan, ita gaba ɗaya tsoron haɗuwarsu ma take yi. Yayin da shi ya sha gwada zuwa gare ta, da zarar ya iso ƙofar ɗakin sai ya ji wani irin mugun tsanarta mai ban mamaki. Dole yake juyawa ya fasa, babu abin da Rauda ke yi sai kuka, sai dai duk da haka tana ƙoƙarin zuwa makaranta. Bilkisu ta yi ta yi ta faɗa mata ainihin abin da ya haɗa su ta ƙi, ta kuma rako ta Allah akan kar ta sanar masa Anne. Rasa me Bilkisu za ta yi ta yi, sai kawai ta zuba masarautar Allah ido tana taya su da addu'a. A cikin kwanakin da basu gaza 10 ba da faruwar komai, Rauda duk ta fige ta rame, sai uban haske da ta yi ta ƙara tsayi. Kullum babu fashi za ta je ta gyara masa ɗakinsa, duk bayan kwana 2 ta wanke masa underwears ɗinsa don ta fi gane wanke su da hannu ba wacin mashin ba. Idan ta gama sai ta yi drying nasu a mashin ɗin, komai dare kuma sai ta yi zaman goge su. Bayan ta musu turare na turaren wutarta na kaya mai daɗin ƙamshi, sannan ta maida ɗakinsa ta jera masa. Sam ya daina shigowa gidan da wuri, weekend kuwa har ta ci ta ƙare bai yarda sun gamu ba. Ba ta da aiki sai kuka da gaya wa Ubangiji don ta rasa wani ma irin tunani za ta yi akan sauyawar tasa. Ko da zuciyarta ta nuna mata dama sabbin halayyar da ya fara mata yayi ne don ya samu jikinta, sai ta yi saurin tura tunani da yin a'uziya. A haka suka sake cinye sati 3 babu wani canji. Ramadan. A sashen Ramadan shi kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki na tsananin son Aina'u, ba shi da burin da ya wuce mallakar Aina'u matsayin matar aurensa. Kullum cikin yi masu Baffa nacin a kai kuɗi yake don abin yanzu ya wuce ma kawai har Anna da Fa da Baffa duk sun sani. Tun suna ɗaukar abin wasa har ya koma ba su haushi, don ranar da ya kai Fa ƙarshe a kan lamarin ba ƙaramin zage sai ya ciki da bai ba. Ya kuma masa dogon gargaɗi akan in ya sake zuwa masa da batun Aina sai ya matuƙar ɓata ransa. Kullum cikin yi masu Baffa nacin a kai kuɗi yake don abin yanzu ya wuce ma kawai har Anna da Fa da Baffa duk sun sani. Tun suna ɗaukar abin wasa har ya koma ba su haushi, don ranar da ya kai Fa ƙarshe akan lamarin ba ƙaramin zage sai ya ciki da bai ba. Ya kuma masa dogon gargaɗi akan in ya sake zuwa masa da batun Aina sai ya matuƙar ɓata ransa. Dama kuma ita mama ya ja mata gargaɗi akan damunsa akai kuɗi da take yi. Wannan zagi da Fa ya masa ya matuƙar ƙona masa rai, don kuwa dai a fusace ya dawo gidan. Abin tsautsayi Rauda na ɗakinsa tana gyarawa, don yau ta fita school da wuri ta ma riga shi fita, shi yasa bata gyara masa ɗakin ba. Sai da ta dawo tun da shi bai dawo ba, ba ƙaramin firgita ta yi da ganinsa ba, don rabonta da shi tun ran da abin nan ya faru, sai dai ta gansa a TV ko hoto. Duk ya rame mata a ido, ya yi duhu, wata irin tsawa ya daka mata da ta nemi wantsalo zuciyarta baki ɗaya. Ta yi nufin fita masa a ɗaki ya shaƙo ta ya jefa saman gado. Lalle Rauda ta tabbatar a baya wahalar da take sha a hannunsa ba wahala ba ce, don kuwa lallaɓa ta yake kuma cikin soyayya mai gusar da hankali. Amma a yau ta tabbatar da waye Ramadan, kuka take kamar ranta zai fita tsabar yadda ya wajiga rayuwarta. Daga ƙarshe ya kora ta a ɗakin, da ƙyar ta iya kai kanta nata ɗakin, Allah ma ya so ta Bilkisu ba ta gidan. Su Mama Ladi kuma, in dai ba ita ta buƙaci ganin su ba babu mai hawo musu nan sai in zai yi aiki. Ƙofar ta murza wa key sai dai bai rufu da kyau ba ta zube jikinta tana jin numfashi da ƙyar. Tsabar kukan da ta ci har asma ɗinta na ƙoƙarin tashi. Rarrafe ta dinga yi hannunta riƙe da ƙirjinta. Da ƙyar ta kai kanta jikin gado ta ɗauka inhaler ɗin akan bedside drawer. Tana ta ƙoƙarin ganin ta shaƙa hakan bai yiwu ba har ta kai numfashinta na neman fara nisa Allah ya kawo Bilkisu. Allah ya taimaka ƙofar da ta rufe ba ta rufu ba, da lalle za ta ma iya rasa ranta a wannan lokacin. Taimakon gaggawa Bilkisu ta bata da ƙyar numfashinta ya daidaita, Rauda da ke magana a wahala ta roƙa Bilkisu ta haɗa mata ruwa mai zafi sosai. Bilkisu bata san me ke faruwa ba, a tunaninta ko duk halin tashin asma ɗin ne da ta shiga da kuma gajiyar makaranta.
Bayan ta haɗa mata, ta fito ta taimaka mata zuwa bayan, duk da dai yadda ta ga Rauda na tafiya a bubbuɗe ya ɗaure mata kai matuƙa. Da ƙyar Rauda ta iya gyara jikinta, ta yi lif a cikin ruwan ɗumi tana hawaye da addu'ar Allah ya ba ta juriyar cinye wannan jarabawa. Amma tabbas zuwa yau ta fara fahimtar mijinta baya cikin hayyacinsa. Akwai abin da ke faruwa da shi da su ba su sani ba, za ta taya shi da addu'a ko ma menene Allah ya yaye masa shi. Kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa dai ciwo sosai Rauda ta kwanta, washegari ko makaranta ba ta iya leƙawa ba ma. Kusan kwananta 3 a halin jinya kafin ta warware ta ci gaba da harkokinta. Sai dai fa a yanzu babu wanda take tsananin tsoron haɗuwa da shi a duniya sama da Ramadan. Ko maganarsa ta ji a TV sai gabanta ya faɗi. A haka rayuwa ta sake turawa suka sake cinye sati 4. Sati kusan na 7 kenan da shiga halin da suke ciki, zuwa yanzu kuma har an kai kuɗin auren Aina saboda birkicewar da Ramadan ya yi musu. Tuni fa ya fahimci akwai sihiri tattare da yaronsa, amma ya zaɓi barinsa a hakan don yana ji a ransa dole sai Adda Asama ta shayar da Gimbiya Sa'ada zumar mamaki, sannan za ta san Annabi ya faku. Ko da su Baffa ma suka fara jin irin wannan zargin, faɗin ne ya gusar musu da zargin ta hanyar nuna musu babu wani sihiri, uwarsa ke zuga sa. Ya yi haka ne don baya son su ce za su tashi tsaye akan Ramadan ɗin, ya fi son sai uwarsa ta ji a jikinta sannan. Amma kuma bai gaza da masa addu'ar kariya ba. Abin da hankalinsu kuma ya gagara kaiwa a kai, su duka ba su yi tunanin ko abin ya shafi Rauda ba. Don ita dai ko sau ɗaya bata kawo wa kowa ƙararsa ba, ta kuma hana Bilkisu faɗa, duk da ita ma Bilkisun ba komai ta sani ba har yanzu. Kullum kuma Anna ta tambayi su Basma sukan ce Rauda na lafiya, har ma tana gaishe su tunda kullum dai suna tare a makaranta. Hakan ne ɗan ba su natsuwa, suke ganin shi kaɗai abin ke ɗawainiya da shi kenan. Allah sarki Rauda, sai dai kuma abin da ba a sani ba, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Ga yanzu kullum da zazzaɓi take kwana, ga kasala da ba ta san ko ta menene ba. Komai da ƙarfin hali take yin sa, hatta karatu. Ita Bilkisu tana ɗaukar yanayin nata ne kawai da tunanin maganar auren Ramadan ɗin. Don haka ta mai da hankali wajen ba ta shawarwari da nasiha. Ba za ta ce auren Ramadan baya damunta ba, don ta san wace ce Aina, ta san kuma burinta a kanta. Don tun da Ramadan ya fara bircike mata, Aina da Adda Asma suka kira ta suka yi mata zagin kare dangi. Saboda fahimtar ita sihirinsu bai kama ta ba. A tunaninsu ita ma bin malaman take, shi yasa ta tsira, ba ta san Allah ne bai kaddara mata shan zoɓon waccan ranar ba kawai. Ranar ta ci kuka matuƙa don zagi ne da cin mutunci da ba zai taɓa goguwa a zuciya ba kai tsaye. A kalamansu kuma ta fahimci lallai akwai ƙullin da ke kan mijinta, da alama kuma suna da alaƙa da shi. Ba ta da abin faɗa don ko ba komai dai 'yan uwansa ne. Adda Asma ma na amsa sunan uwa ne a gare sa tunda yayar mahaifiyarsa ce. Da ita ma za ta iya kiranta da uwa. Haka ta ci gaba da masa addu'a da ita kanta abin na damunta. Sai dai halin da take cikin rashin jin daɗin jiki ya fi kwashe kaso mafi yawa na damuwarta. Ko mahaifiyarta bata san halin da take a ciki ba, sai dai a duk sanda suka yi waya takan ce, "Momi, ki min addu'a." Idan Asabe ta nuna damuwarta cikin tashin hankalin furucin Raudan, sai ta dinga kwantar mata da hankali akan babu komai fa. Saboda karatu take cewa hakan. Ita dai Asabe hankalinta ba wani ya kwanta ba ne, amma sai ta dage da bin ɗiyarta da addu'ar fatan alkhairi. Ita ma kuma Rauda ba ta wasa. Sosai take akan ƙafafuwanta, tana gaya ma Allah damuwarta a kowanne dare. Wani lokacin ma tana sallah tana rawar sanyin zazzaɓi, haka ta dage da azumin Alhamis da Litinin, ta kuma dage da saka har Abba Malam Dauda tura ma kuɗi akan ya ba da sadaka ya sa a mata addu'a ita da Ramadan. Da yake shi kan babu notuka ɗaurarru, maimakon ya fahimci akwai matsala sai ya kama dariya yana faɗin, "'Yar nema ta ji daɗin gidan gwamnati, ba ta son su yi shekara 5 kawai, in dai addu'a ce kin tara kin samu, yau kaf almajiran da ke garin Hutawa sai na bi su kowace tsangaya na tattare da malamansu sun saka roƙon Allah. Dan ni ma ina son ku koma hawa na biyun ai, amma Rauda ya kamata ki ma mijinki magana ko ministan ba da kuɗin fansho ya bani mana. Zaman nan ya ishe ni haka, kin ga wannan sarautar ba wani kuɗi ake samu ba sai uban fama da rawani da zazzara ido a fada.
Ni ba dan ma kar hakimi ya ce na raina karamcin sa ba da wallahi tuni na ijiye. Ni kuma 'yan kuɗi na kullum ƙasa suke, dan ma Allah ya taimake ni wanda 'ya'yan Larai suka sata an gano su, ai da yanzu hawan jini ya shanye muku ne. Murmushi Rauda ta yi tana share hawaye. Kar ka damu Abba, insha Allah zan san abin yi. Amma ni dai gara ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa gidan hakimin. To ai duk yanda kika ce haka za a yi uwata.